Wannan farfajiya ko wannan taro mai albarka na nuna farin ciki da wannan wata mai albarka na Rajab, wanda a watan sa ne aka haifi babban imami, ɗan uwa da shugaban halitta, kuma baban ahalin gidan ma'aiki, shine Imam Ali alayhi salam. To zan ɗan taƙaita bayani ne game da wata aya da Annabi alayhi salam, duk wanda ya san shi mai biyayya ne ga Annabi alayhi salam, to ya zama dole ya aiki da wannan aya. Wannan aya kuma ba wata ake illa aya take cikin Suratul Shura, aya ta 23. Allah maɗaukaki sarki yana cewa: "Qul ma as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur." Sadaqa Allahu al-azim. Game da saukan wannan aya, an tambayi a ya zo a Tabari a Mu'jamul Kabir, hadisi mai lamba 12,259, isnadi har kan Anas, Allah ya kare ya gare shi, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: "Man qarabatika haula'i alladhi wajabat alaina mawaddatuhum?" Suwaye makusantan da aka wajabta mana mu kaunace su? Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in dai ka yarda duk wani alkhairi na rayuwar duniya da ta lahira shine sila, shine sanadin tsamo ka daga bata zuwa shiriya, to yake babu abin da za ka yi masa illa ka ƙaunaci waɗanda suke kusa da shi. To kamar da ya zo a Mu'jamul Kabir, kamar da na kawo lambar hadisi 12,259, an tambayi manzon Allah su waye makusantan da Allah ya wajabta mu ƙaunace su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fa qala, sai ya ce: Aliyu wa Fatimatu wa Hasan wa Husaini. Yace Sayyidina Ali da Sayyida Fatima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Dalilin wannan nema Shehu mu Maulanmu Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake shigar da wasu baituka don ya nuna yana raɓe ko yana kankane da waɗannan guda huɗu. Baitukan kuwa yana rera su har da ana anshi. Anshi shine: Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maula ta'ala azamu. Yana cewa: li khamsatu hudubi biha harral waba wal fatima. Ina da guda biyar wanda da shi ne nake ingiji harral waba, ƙunan nan na bala'i ko na annoba, wal haɗima, da wutar kuɗama, saboda dukkan baiti ya mai da ita haɗima maimakon kuɗama. Yace na farko ce al-Mustafa wal Murtada wa banahuma wal Fatima. Na farko al-Murtada, ma'ana Imam Ali, wal Mustafa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da Sayyidina Ali. Yace wa banahuma, da Hasan da Husaini. Na biyar ya ce wal Fatima, da Sayyida Fatima. Wannan baituka na Imam Muhammad Nasir Kabara mashahuri ne da ake yawan rera shi, an sani.
Yana ne ya ga masa hawan manzon Allah. Wurin manzon Allah sallallahu alaihi cewa babu wani annabi mursali wanda Allah ya aiko shi face sai da aka taimake shi da Imamu Ali. To ya isar masa ainihin karama da ɗaukaka cewar shi Imamu Ali babu wani annabi mursali wanda Imamu Ali bai taimake shi ba. Don haka ne ma kisar haihuwar Imamu Ali ana faɗan cewa an haifi Imamu Ali a Ka'aba, ko ba za a haifi wani ba nan gaba ko ba taɓa ba kafin sa. To amma illa iyaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin Imamu Ali lokacin da ya Isra'i da Mi'raji. Kuma wanda cewa su waɗannan ahli kitabi Wato wani abu ne wanda Allah ta'ala ya yi su a haske guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Imamu Ali da Fatimatu Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein. Imamu Ali karramallahu wajhahu ya ishe shi karama yadda manzon Allah yake masa kirari, yake cewa inna Ali ibn Abi Talib sayfullahi al-maslul yasibu nasara haythu ma sa'a ka anna al-mawt dawa yamini. Wato shi Imamu Ali kadai don takobin Allah ne ya zare mu, mai kashe dukkanin wani maƙiyi, mai cakuɗa dukkanin wani abokin gaba. Don haka ne ma ake kiransa Haidar, ma'ana mai kashe abokin gaba da tun yana zanin goyo. Don haka Imamu Ali ba hanya ce irin mu ba, illa iyaka Allah ta'ala ya kawo shi ne domin ya zama koyi ga muminai daga ainihin rayuwar shi. Imamu Ali jarumi ne, sadauki ne, wanda ya sadaukar da rayuwar shi wajen ƙoƙarin tabbatar da wannan addinin musulunci. Kuma ya zo ne domin ya koya mana inda ake sadaukar da kawuka da rayuka da dukiya domin tabbatar addinin musulunci. Wani suna gagawa ne wasu yana cewa wannan addinin ya tabbata ne da dukiyar Khadija da takwabin Imamu Ali. Da yake nan mun lokaci yayi, a yan uwa muna fatan Allah ta'ala ya sake sada mu a irin wannan taron mai albarka. Allah ta'ala ya ainihin saka wa waɗanda suka haɗa wannan taro farkon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.